Minat, Minat.
Kaga dai yar uwan nan taka, duk abin da kake tunani a rayuwa ta maka, ta game maka. Saboda haka ba abin da ya kamata ka yi illa ka riƙe ta da amana. Kuma ba ta ɗauke ka ne ba ka je kai shashanci, ka kula da irin abubuwan da za su je su dawo. Kuma ita zaman aure take, saboda ka kare mutuncinka, ka kare naka mutuncin, ka kare nata a gurin mijinta. Sannan ka zama mai biyayya a tare da ita. Shi kansa mijin ka bi shi saboda kafa kamar tamkar iyayenka. Ina fatan ka lura da abin da nake gaya maka. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya kai ka lafiya.
Shikenan, na ji baba, na gode. Kuma insha Allah zan iya ƙoƙari na ta ɓangare na, ba za a samu wata matsala ba insha Allah.
Alhamdulillah. Madalla.
Yawwa, ka bani ice kamar yadda aka saba.
To shikenan, ai ba ma sai kin magana. Amma sai dai wannan fa da nauyi.
Ba komai.
Yawwa.
Ka san tun da mun saba ɗaukawa.
Gaskiya.
To, sai na zo.
Tashi lafiya? Lafiya ƙalau.
Akwai ƙosan ko?
Yi, akwai.
Yawwa, to ina so da Allah ɗan yi sadaka dai. Ko ba yawa, ga 400.
To, ta nawa? To Allah shi karɓa. Allah ya biya.
Sai a tashi lafiya.
To na gode. Kina ji na? Ki riƙe sana'an nan kuma ki riƙe marecinki. Domin wannan sana'a da kika gani shi muke yi, ya riƙe ni ya riƙe ki, ke kin sani ba sai na gaya miki ba. Ina dai daɗa jaddada miki ne saboda kar ki manta. Ko da wata rana zaki wani abu zaki iya tunawa. Kina ji ko? Ta.
Barka dai, na kwana? Tashi lafiya? Ba gajiya. Sannu. Babu ƙosan ne ya ƙare?
Kosan ya ƙare wallahi. Baka zo da wuri ba yau abun. Ka san sha'anin kasuwa yadda yake. Wallahi yau abun ya ƙosan ya ƙare.
To shikenan. Abin da za a yi ko? Ina jin ga wannan. Goben an fito insha Allah sai a yi sadaka da shi.
To shikenan, Allah shi karɓa.
Insha Allah yawwa.
Allah ya biya.
Assalamu alaikum. A bani ƙosai.
Na nawa?
Ina da.
Yanzu da mun gama soya ƙosan nan, sai a yi wa yaron nan sadaka, sai kira yara. A ba su sadaka na yaron nan, kar ya zo in saida ban masa sadakan nan ba.
To kaka.
Ko?
To.
Ina wuni, Umma?
Lafiya lau, ba gajiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Umma, ni sunana Maryam kuma ƙawar Amina. Kaka ce ta turo ni, ta ce na zo na same ku na muku godiya akan abubuwan da ake yi ma Amina. Ta ce ta gode, Allah saka da alheri.
Amin ya Allah. Ai ba komai. Ai an ce wai komai dalili take yi. Faisal ƙanina ne. Kuma yana son Amina. To ai kin gani ita ma ta zama ta gida ko? Haka duk abin da ya mata ko muka yi mata duk ba wani abu ba ne. Ai da ba sai ta taso ki ma kin zo wani godiya ba, ba komai. Ai yi wa kai ne.
Eh mana Umma, haka nan ce in zo in same ku in muku godiya.
A ba komai. Ba komai, da ba sai ta aiko ba ma, ba komai wallahi. Ki ce mata mun gode da kyau.
To shikenan.
Mun gode.
Ni zan koma.
To madalla, a gaishe ta, a gaishe ta.
To sai an jima.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Minat.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, an tashi lafiya.
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ina fatan dai kin shaida ni ko?
Eh, kana zuwa sayan kosi. Ka ce a ba da shi sadaka ko? Sunanka ne dai ban sani ba.
Ni suna na Faisal. Kuma dalilin abin da ya sa na zo shine na zo ne in zo in duba ki in ji ya aka yi lafiya, ya kike. Saboda kwana biyu ina wucewa na ga ba kwa fitowa. Shi yasa na ce bari in zo in ji lafiya kuwa.
Haka ne. Kwana biyu ba mu fito ba. Kaka ce ba lafiya wallahi, shi ya sa ba mu fito ba kwana biyu.
To ya jikin nata?
A sauke.
To Ubangiji Allah ƙara sauƙi.
Amin amin.
Allah ƙara sauƙi. So dama abin da ya kawo ni kenan, na zo mu gaisa kuma in ji me yake faruwa ba kwa fitowa. So in kya shiga kin shiga kya ce mata ina mata ya jiki dan Allah. In ji ki gaishe da ita, bari in baki wani abu ma ki ɗan bata.
Na tafi. A'a wallahi, ka bari.
Ki karɓa mana, ba ni ne niyya ba?
A'a.
A'a, ba na son irin wannan.
A'a.
Ba na son irin wannan ba.
A'a wallahi ka bari, na gode.
To shikenan. Na gode.
A gaida gida.
Ki ce ina mata ya jiki. Yawwa, ki gaishe da ita.
Sannu.
Sannu ka.
Kaga yarinyar nan mareniya ce. Ina son ka riƙe min ita amana.
Insha Allah.
Tunda tana son ka kana son ta. Ka taimaka mata a duk lokacin da take buƙatar taimakonka.
Zan yi ƙoƙari na insha Allah. Zan riƙe amana. Ba zan taɓa barinta ta shiga wani hali ba inda ina da yadda zan yi.
To Allah ya baka ikon riƙe amanan nan.
Kaka, don Allah ki daina faɗan wannan magana. Waɗannan kalaman naki suna ratsa min jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace. Ina zan sa kaina? Wannan wace irin rayuwa ce? Kaka.
Mina, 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 Mina,
Ina cikin wani hali. Rahama, kuɗin gidan nan ya kare. Mai gidan ya ce mu fita mu bar mishi gidan. Ya ce mu fita mu bar mishi gidan, na rasa yaya zan yi. Ban san yadda zan sa kaina ba, ke kin san yanayin da nake ciki, ban da uwa ban da uba. Kaka da nake gadara da ita ta tafi ta bar ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minal, ki daina kuka.
Shi ne nake neman wani taimako a wurin ki, don Allah ko za ki taimaka min.
To Minal, wani irin taimako ne wannan?
Rahama, wai ko za ki amince na dawo gidanku in zauna?
To, Minal baƙi ne ba, amma kin san iyayena ba za su yarda ba. Ki yi haƙuri. Ƙawancen da muke yi ya tsaya iya nan. Da ina da dama, da na bar ki kin zauna a gidanmu. To kin riga kin san ni ma a gaban iyayena nake. Zan ta miki addu'a Allah ya haɗa ki da abin da ya fi alkhairi. Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Addu'a za ki yi mata.
Na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba Minal, ki yi haƙuri.
A gaskiya taimakon da kake mana ba zan iya gode maka ba. Amma Allah kaɗai shi zai saka ma da alkhairi. Na gode sosai.
Wannan ba wani abu ba ne Minat. Shi zama da ke ga na kasance ina yi tare da ke, Allah subhanahu wata'ala shi ya haɗa mu. Kowane abu da ke ga ya faru a duniya makaddari ne daga Allah, yana kuma iya zuwa ta kowane fanni. Mazaunin Kano ne ni, amma na haɗa kayana na dawo Kaduna. Hakan zai iya kasancewa Allah ya kaddara ne kawai saboda in zo in haɗu da ke in taimaka maki. So wannan ba wani abu ba ne ba, kin ji?
Ba mu fahimci me kake nufi ba.
Abin da nake so ki gane shine a rayuwa yau na haɗu da ke, yau na san ki, ko yau na haɗu da kai, yau na san ka, mun zama ɗaya, duka Allah ne ya haɗa mu. Kasantuwar zama waje ɗaya kuma wannan yana faruwa ne tare da amincewa na zukata. Idan na ce miki amincewa na zuciya shine idan kika ga Allah ya haɗa mutum biyu a waje ɗaya, so akwai hikima a cikin yin haka. Komai da kika ga Ubangiji ya yi, to wannan muƙaddari ne. Kawai dai abin da bana so shine kada na ganki a cikin damuwa. Bana son ganin ki a cikin damuwa. Ki cire kanki daga cikin damuwa. Duk wata matsala da kika san wannan matsalar ki ce tana damun ki, ki kalle ni ba tare da jin kunya ko wani abu ba, ki faɗa mu. Ni na baki dama, zan kuma magance miki ta insha Allah.
To shikenan, na gode.
Ya inna?
Lafiyan ta kalau.
Minat ki lura, ki bi a sannu, duniya ki gane ba matabbata ba.
A Minat, ya kamata ki rage wa kanki damuwa irin haka, kin ji? Ki sassauƙa kanki irin wannan kukan da kike. Kada wannan damuwa da kika sa a kanki a ciki ya zo ya haifar miki da wani ciwon daban ba. Ki rage gaskiya.
Faisal, ta yaya ba zan damu ba? Damuwa ya zama dole a wajena. Ban da kowa yanzu. Kaka da nake takama da ita ta tafi ta bar ni. A yanzu haka ban da abin jingina gaba da baya. Sai Sai kai kaɗai da kake taimaka min a yanzu. Gashi yanzu kuɗin hayan ma ya kare, ban san yadda zan yi ba.
Kin san abin da nake so da ke? Ki kwantar da hankali, kin ji? Ki daina sa kanki damuwa. Kin sani cewa inda ina raye a cikin duniyar nan ba zan taɓa barin ki shiga wani hali da ba shi ba ne ba. Saboda haka yanzu ki bani ɗan lokaci. Zan je in sami yayata in yi magana da ita. Kin ga sai ki dawo gidan mu ci gaba da zama da ke tare ko?
Faisal, ta yaya zai yiwu haka? Ka san dai rayuwa tana taku ba ɗaya ba. Rayuwa ta yanzu tamkar ta almajira ce, tamkar ta irin na almajirai ne yanzu.
Ba na so. Kada ki sake ambatar kanki da suna irin wannan mara daɗin ji. Duk wani ɗan adam da ke gani a duniya, wala mai kuɗi ko talaka, duk ɗaya muke a wajen Ubangiji. Kin gane? Saboda haka babu wanda ya fi wani matsayi a wajen Ubangiji sai wanda ya fi shi tsoronsa. So ki daina. Za mu ɗauke ki, za mu karɓe ki, kuma insha Allah za ki zauna tare da mu, kin ji? Ki daina, insha Allah za ki zo, za kuma mu riƙe ki amana mu zauna da ke, kin ji? Ki daina. Ki daina wannan kukan, kin ji? Ki sa wa kanki haƙuri. Yanzu ki koma ciki. Da ki zama ma cikin shiri, insha Allah duk yanda muka yi ina zuwa za mu yi magana. Zan zo in tafi da ke, kin ji?
Shikenan, an gode.
Ba komai. Yi wa kai ne ai. Ni yanzu zan koma, dama akwai inda nake so in je. Kin ji? Kin ji. Koma gida. Na gode sai na dawo.
Mina, Mina.
Anti, dama abin da yake faruwa akwai wata 'yan matsala da nake da ita, kuma na san cewa insha Allah in dai na zo na same ki za ki san yadda za a yi. Akwai wata yarinya da nake miki bayanin ta dama tun can baya, Amina. So yarinyar gaskiya tana cikin damuwa sosai yanzu. Dama tana wajen iyayenta sun rasu. Yanzu tana hannun kakarta ne, ita ma kuma kakar yanzu haka Allah ya mata rasuwa.
Ita ma ta rasu.
To shine nake ganin cewa inda yanda za a taimake ta ɗin, zan ɗauko ta in dawo da ita nan gidan sai ta zauna. Har Allah ya kai mu lokacin da mun gama daidaitawa tun na aure ta nake so na yi.
To Faisal, ka yi tunani mai kyau na son ka taimake ta. Sai dai kar ka manta cewa ba zaman kaina nake a gidan nan ba, zaman aure nake yi. Ko kai da ka zo gidan nan ka zauna ba ka zo hakan nan ba sai da izinin mai gida. Sai da gaya masa yadda na riƙe ka. To kuma yanzu mu sake ɗauko wata mu kawo masa, kaga ai ba mu masa adalci ba tunda nauyin komai a gidan nan da ake shi yake yi. Kai, to amma ita ba ta da kowa?
Eh to kusan ba ta da kowa gaskiya. Iyayen dama da suka rasu tana hannun kakan. To kakar ita ma yanzu Allah ya mata rasuwa, shiru dai yanzu babu wanda ya kula da ita. Tana cikin damuwa gaskiya.
An ce kowa ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Ba laifi ba ne an taimake ta, amma dai ka bar lokacin gaya ma Alhaji. In ya yadda ya amince sai ta zo mu zauna, ga ɗakuna nan a gida sai ta zauna ana kula da ita. Ai ya mace dole sai da kula. In kuma na kama akwai damuwa ko yana ganin za a takura masa, to shi kenan sai a nemi wani daga cikin yan uwanta, ko yaya suka haɗa dangantaka, ko da irin mutanen ƙauye ne, ba za a rasa asalin asalin aka ba a rasa wani wanda yake jininta ba ne, sai a kai ta can ta zauna a gurinsa, sai a ringa kula da ita mu gani abin da hali yayi ko.
To shikenan, ba matsala. Zan je gidan gona ni yanzu.
To shikenan, in ka je ka duba mana mangwaro da Allah da goba.
To shikenan.
Ke nake ta kallo ba.
Ya kai.
Wato a duniya haka kurin ne ma kin koya min son jan lemu.
Alhaji kenan, ba gwaran sha jan in ƙara ja ba?
Tunda abin ya zama haka ne. Ni kuma zan dinga siyan bakin lemo ina kawo gidan, sai in siyo ja in siyo baki, ki sha jan ki sha baki na, ba shikenan ba.
Alhaji. A to dama ina so akwai abin da nake son in gaya ma. Ɗazu Faisal ya zo. Yake gaya min cewa akwai wata yarinya Amina. Dama na san da zancenta. To wai kakarta ta rasu. Iyasanta ne zai aure ta. Kuma ba inda za ta je wajen wasu shaƙiƙanta ta zauna. Shi ne ya ce ko za a taimaka a riƙe ta a nan gidan kafin a gama shirye-shiryen auren ya aure ta. Sai na ce masa a'a, ba zaman kaina nake ba, a ƙarƙashin wani nake. Zan yi maka magana in ka amince. Sai a kawo ta ta zo ta zauna da mu, saboda ya Mace bai kamata a batta ba kula ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To amma in ban da abinki, ai wannan abu ne mai sauƙi. Ba ga cikin yarinyar marina ba ce? Ah, ya kawo ta da Allah. Ya kawo ta. Ai din da aka ce yau ga marainiya, kika ɗauki ɗan kwali, kika saya mata kika bata don ta yi amfani da shi. Ladan ba ƙarami ba ne. Gaya mishi haba haba hajiya. Ai ko ba na nan irin wannan ta faru. Kuma kika duba kika cewa akwai gaskiya da nutsuwa a cikin al'amarin, ki gabatar kawai. Ki gaya mata, ki gaya masa ya kata.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Insha Allah zan gaya. Allah ya dube mu.
To wannan jan lemo ko karuwa za a yi ne?
Ah, kuma da ina faɗa.
A ai daga na dinga sai muke jan lemo kenan. Tunda shi dai ranki yana so. Alhamdulillah.
Alhaji kenan.
Minat, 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 ki lura, ki bi a sannu duniya ki gane ba mu tabbata ba.
Minat, kin san me nake so da ke? Ki sake jikinki, kin ji? Ki kaddara ki sa a ranki cewa nan tamkar gida kika zo. Kin ji ko? Ba na son wani yanayin naki na damuwa duk a fuskar ki wani iri kin canja, kin ji? Ki daina.
Yawwa. Yaya na abin nan ka gama?
Komai na je na gama duba a gidan gonar, babu wata matsala.
To dama na ji daɗi da Allah ya sa ka dawo ka same ni ban fita ba. Kai Faisal.
Na'am.
Ka san me nake son gaya maka? Ka ga yarinyar nan Amina?
Eh.
Ka ga yarinyar nan Amina? To amana ce fa a cikin gidan nan. Kuma yarinyar nan tafkai ya take a wajena, saboda haka ina so ka kiyaye. Kar ka yadda ko da wasa Faisal wani abu ya shiga tsakanin ka bata mata rai. Kaga dai yara amana ce ko? To ita kanta na yi mata faɗa yanzu yanzu nan in ka shiga ma ba ma ki ga tana cikin bacin rai. To amma na faɗa na mata.
Ba kuma cewa ne ka je kana wani tambaye tambaye ba me ya same ta, ranka zai ɓaci, ba ruwanka da ita. Na gaya maka ko? Saboda haka sai ka kiyaye.
Za a kiyaye.
Ka kiyaye, amana ce. In ka ɓata mata ni ka ɓata, kuma kai ma zan ɓata maka. Ka kiyaye.
Za a kiyaye. Minas. Me yasa miki kika tsaya nan wajen kina kuka? Hmm? Kamar ya ba komai. Akwai mutum dama sai zo kawai ya fara kuka saboda jin daɗi babu wani dalili? Me ya matsalan ki?
Kawai ina tuna iyayena ne.
Kinga, abin da nake so da ke, tun ranar da muka fara zuwa gidan nan na gaya miki ki ɗauka cewa nan gida ne a wajen ki. Kin ji? Kada ki sa wa kanki damuwa ko wani kan ma dai a taƙaice magana sake ganin ki a nan kina kuka, kin ji? Ba na son na sake ganin ki kina kuka. Ki saki jikinki. Ban san ganin ki a cikin damuwa, kin ji ba? Ban san menene matsalar ki ba. Ban san menene yake damun ki ba. Me ya damuwan ki kin ce ba komai? Still now na gama abin da nake na shigo ciki na tarar da ke kina kuka. Menene matsalar ki? Ki kalle ni ki faɗa min mecece damuwar ki. Ya kamata ki sani cewa zaman ki a gidan nan zaman amana kike. Mun ɗauke ki ƴar uwa ta jini, mun zo kuma mun ajiye ki. So dole duk wata damuwa da za mu ganki a ciki sai mun tuntuɓi menene matsalar. Menene matsalar ki? Ki ɗago ki faɗa min menene damuwar ki. Tunda ni ba za ki faɗa min ba, zan je in samu antin mata magana sai in faɗa mata.
Dan Allah kar ka faɗa mata. Na roke ka kar ka faɗa mata. Na daina yin kuka.
Kin tabbata? Kin yi min alƙawari? So in kika ƙara kuka fa ki sani sai na gaya mata. Kin san ba na son ganin ki a cikin damuwa, amma kin ƙi ki kasa ganewa. Kin san ba na son ganin ki a cikin damuwa, Amma har yanzu kin ƙi ki fahimci haka. So ki daina. Ni zan shiga ciki. Saura kuma in fito in ƙara tarar da ke kina kuka.
Yau Hajiya, ga sakamakon abin da muka binciken mai kawo nan. Gaskiya ne, za ki ga cewa binciken mu ya nuna mana cewa kina ɗauke da ciki na wata ɗaya.
Likita, da gaske?
Gaskiya ne, shine binciken da muka yi, mun binciken mu gaba ɗaya nuna mana cewa kina ɗauke da ciki na wata ɗaya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Gaskiya ne. Kuma ya kamata gaskiya na miki wani bayani sosai, saboda kin san cewa idan mace tana da ciki akwai abubuwan da ya kamata ta kiyaye, kamar ɗaukar abubuwa masu nauyi ko kuma irin aiki wanda bai kamata ba. Yawwa, sannan kuma.